Zarmewa cikin yabon abu ba.
يتغافل عمن لا يشتهي.
Amma la yashtahi, yana kau da kansa in baya sha'awar abu. To maganar ma i gaya maka ni fa bana sha'awar kaza, ba ruwansa. To dan Allah, daga inda aka faɗi ɗin nan kana sallallahu alaihi wasallama da'imul bishiri zuwa iya nan gurin kafin a ƙarasa ragowar, in aka ce mutane yau mun ɗauki wannan, ya kake tsammanin rayuwarmu za ta zama? Ya ake to yanzu gaba ɗaya a kishiyar wannan abin muke rayuwa. Ɗabi'a mai sauƙi ba mu da ita, ba sauƙi, ba sauƙi. Kullum tufkewa ɗabi'u suke yi, kullum tufkewa ɗabi'u suke yi. Aminci ya nisanta, ya nisanta a duniya. Kullum mu'amala ƙara hautsinewa take yi, amana ƙara nisa take yi. To ya kamata musulmi, billahi lazi, yanzu abin da ya fi kyau malamai su mai da hankali wajen jan hankalin 'yan uwa zuwa waɗannan tadodi masu kyau. Su kansu masu kiran su ma ɗabi'a su ta zama haka, ta hanyar yawan tazarru'i ga Allah da yawan zikiri. Waɗannan ɗabi'o'in, in zikiri bai samu ba, in salati da yawa bai samu ba, ba a samu tsarkin zuciya ba, wallahi ba za a iya su ba. Kaga dai ka masu sauƙi ne, amma wahalarsu ta fi ka ɗau dala ka ɗora a kanka. Saboda me? Saboda shedan yana nan. Wayannan ɗabi'o'i su suke sahale na ƙasa kullum ya dinga jin daɗin rayuwarsa. Yanda shugabanni suke rayuwa a cikin ɗabi'ar da take shiyanci wannan, talakawansu ba sun ta ihu ba, talakawansu ba sai sun shiga uku ba, saboda sun kishiyanci wannan ɗabi'o'in na manzan Allah. To kaga dai shugaba haka yake. To
ولا يؤيس منه.
sannan kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama idan shi baya sha'awa abu, to kai ba zai ce da kai kakai sha'awar abun ba.
قد ترك نفسه من ثلاث.
Shugaba nan fa, wato Sayyidina Ali ne ike wa ɗansa bayanin ya shugaba yake a cikin jama'arsa. Shugaba ya ike a cikin jama'arsa, cikin sahabbansa, in yana zaune a cikinsu, kai ma ka auna ya kake a cikin abokanka. Sai ce idan shugaba ya fito ya zauna, abu uku har abada ba za ka gansu a gurin annabi ba. An ji sai na Ali. Annabi ya tsarkake kansa, shine kar taraka nafsa hudun. Ya tsarkake kansa daga abu uku. Wannan mutlaƙan ba za ka same su a gun
الرياء.
To ai bai taba ganin wani Allah ba. Shi da komai nasar hirar baniyi ne, shi annabiyul ummiyu ne, shi ne wanda Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah. To ina zai yi wani abu don wani? Bai taba yin abu don wani ya gani ba. Shi ita riya yadda suka yi ta'arifinta shine yin aikin kirki, aiki mai kyau, amma a ainihin yinsa don wani ya gani ne kake yin aikin. To malam, yanzu malam kana jin wannan, ba sai dai ka ce astaghfirullah ba, bai dai ka tuba ga Allah ba. Al'umma duk mu tuba ga Allah, mai ta istighfari malam. To na farko kenan shine yawaitawa daga duniya. Manzo Allah har abada bai taɓa yin haka ba, ya tara tarkacen duniya yau. To annabi baya haka, baya yi. Duk abin da ya same shi, shi kafaf gwargwadon ainihin wato ainihin buƙata kawai in ya same ta shi kenan a rayuwarsa ta ishe shi. Saboda ikisarin nan, manzo Allah ba ikisari a gurinsa. Kaga gidansa ɗaya ne tak a duniya, gidansa ƙwaya ɗaya ne tak.
Wanda kaunu ta jingina bayanta a jikinsa wannan gidan. Rigarsa guda ɗaya ce, in yana zaune riga malam idan aka kawo wata sabuwa, in ta ɗauro ma sabuwa zai ɗauka ya bayar. In ya so kuma sai ya cire ta jikinsa sai ya baiwa wani, shi ya ɗau wannan sai isaka. Ana zuwa zamanin da ya ba da rigunan ma sai bargo sai mayafi zai lulluɓe jikinsa da shi. Takalmi ƙwaya ɗaya, in wani ya zo ibada wannan. To al'ikisar ba ruwansa da shi. Idan ya ci abinci sau ɗaya sai gobe, shikenan. To wannan akwai khasa'is na annaba a ciki da yawa. To amma duk da haka, a matsayinmu na masu son shugaba, mu ma mu dinga kwatantawa, mu dinga kwatantawa. Ba a ce kakka tara gwargwadon abin da Allah ya baka ba. To amma shugaba ya nuna maka yadda za ka yi idan Allah ya rubuta maka mai tarin yawa ne kai. Idan Allah ya rubuta kai ba mai samu ba ne, shugaba ya nuna maka yadda za ka yi ka rayu lafiya lau, ba wata damuwa. Baya tara tarkacen duniya shugaba. Kuma wannan kira ne hatta ga mutane. Yanzu za ka samu mutum saboda da'awar samu cewa ai nawa ne abin nan, to kar ka je ka dinga hidaba da irin abin da ɗan ƙaruna ya faɗa. Inna ma utituhu ala ilmin indi, ai tawa ce wannan, ba wani mai iko akan wannan abin da na yi, ba mai mun magana. A je farfajiyar gidanka a ga motoci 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 sun fi guda 20, sai tsuntsaye ne suke musu kashi a kakuro. To wannan ba kyau, haramun ne. Manzo Allah baya haka, saboda barna ce, barna ce. A ce ka je ka ce a ɗinka ma riga, a ɗinka ma riga guda guda 500, wannan barna ce, bai kamata ba. Manzo Allah ba haka yake ba. Shi baya ikisari, ka yi abin da daidai kai ma ka san amfani zai zama maka. Yanzu kama a ƙira yadda samu yakan sa mutane kaga sun zama mahaukata tuburan, amma ba mu ikon ya ce ku mahaukata ne. Mutum ya je ishirga gidan da ya mutu, to gidan ma ba wani mahaluki da zai sha'awarsa. Ka zo ka yi abin da kana komawa ga Allah, to zuri'a kama zarginka za su dinga yi. To haka ne manzan Allah abin da inuna a duniya shine daidai. Wani dan uwa haka ya faɗa, ya ce akwai mu'ujiza a cikin rayuwar annabi. Ya ce wani ɗan uwansu ya gina gida da an yi mamakin yadda abin da aka kashe a gidan nan, amma abin ta'ajibi yana mutuwa, gidan an rasa waye zai zo ice ma yana so zai siya, sai dai gwamnati ta siya. Gwamnati ba ta da buƙatar siyan wannan. Aka kai jallin da yaran gidan da barorin gidan, sai dai a wayi gari an balle ƙofa ta kaza, an je an sai da ita, an balle an yage abin nan wayoyin wuta, an je an sai da su. Gidan ya koma kango, ya lalace. Kaga annabi bai nuna wannan ba, bai nuna haka ba. Wannan iksar din mutane yau sun kau da kansu ga barin wannan, kuma magana ce mai sirri a cikinta. Dukiya in Allah ya rubuta kana daga cikin masu samunta, to ka tsaya ka nutsu, ka samu ƙwararru masu baka shawara waɗanda suka samu hasken manzan Allah, su dinga yi ma irshadi zuwa abin da za ka yi, ka taimaka wa al'umma, domin har abada ba za ka tsallake inda aka shata ma ba. Dukiya za ka same ta, kuma ranar da Allah ya ce to yau za ka mutu, ba abin da wannan dukiyar za ta yi. Shugaba alaihi salatu wassalamu to tun kan a zo wannan jallin ya nuna wa mutane cewa Ita rayuwa kada ka yi ikisari, kar abin da za ka yi wuce gona da iri. A dinga da'awar cewa ku ne masu iko, ku ne, ba ka da ikon komai. Ka kalli mamlakar Allah mana yadda ya shimfiɗa ƙasa. Innaka lan takhriqal arda wa lan tablugal jibala dula. Ka duba arzikin Allah da yake doron ƙasa mana. Eh? Yanzu dan wani wadi a da a cikin kogi ana nuno shi, kifayen da suke gunda za a sai da su sun ninka dukiyarka sau miliyan. Wannan kuma ba na kowa ba ne ma, na Allah ne ga su nan. To dan adam in ya tsaya ya tafakkuri sai ga ashe shi abin da ya kamata ya dace da shi, ya bi shugabanmu, ya bi Annabi Muhammadu, ya bi wa'annan ɗabi'o'i na ƙwarai mala, to shine zai samu dacewa. To manzo Allah ba ikisari a gurinsa.
وما لا يعنيه.
Da abin da ba zai amfane shi ba gaba ɗaya. Manzan Allah har abada ba za ka ga yayi abin da shi abin kawai an yi shi ne amma ba shi da amfani ko ɗaya. To dan Allah ka duba rayuwar mu ka gani malam a yau. Yau mai abin da zai amfane mu ɗin ma shine kaso 3 a cikin 100, kaso 97 mara amfani muke yi. Mara amfani muke yi. Ka duba rayuwa ta zo, ka duba yanzu halin da muke fuskanta. Ba lokacin siyasa ne zai zo? To idan ba tadaruki mutum ya samu ba, billahi lazi sai a wayi gari daga fitowar rana zuwa faduwarta har ta fito ta faɗi ba zai yi abin da zai amfani shi ba gabaki ɗaya. A daidai wannan lokacin da siyasa take dannowa, masu sai da imaninsu suna nan, ba don kuma amfanin kansu ba, don amfanin waninsu, don kare duniyar wani. Ba shi zai amfani da duniyar ba, samun ma ba shi zai ba, amma ƙarƙashin wane isamu ya hallakar da rayuwarsa, ya hallakar da duniyarsa, ya hallakar da addininsa gaba ɗaya. To mu ji wannan da kyau, mu al'umman musulmi, wannan kira ne a gare mu baki ɗaya. Shugabanmu baya yin duk abin da zai aikata sai wanda zai amfane shi. Yanzu da Allah mu duba abin da ike faruwa yau daga sanda aka fara siyasan nan zuwa yau, al'umma da ba za su ƙidayu ba suna nan, suna da hannu 100% a cikin siyasa. Amma zuwa yanzu idan da za su yi tafakkuri su ce to wai shin yau daga 99 zuwa yau da aka fara siyasa me na amfana ne a duniya? Zai samu a duniyance bai amfanar da kansa komai ba, ballantana a gurin Allah sai ƙasa ma ike ƙara komawa. Ya yi ɓarin imaninsa, ya yi ɓarin addininsa, ya yi ɓarin duniyar tasa don duniyar wani ta tabbata. Ina mafarkin in wane ya samu ni ma ka yi halaka halaka. Manzo Allah baya haka. To a cikin mu'amaloli duka ga sunan iri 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 iri. Allah ta'ala ka ba mu ikon kwatanta waɗannan abubuwa. Ta.
وترك الناس من ثلاث.
Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya nesanta mutane daga abubuwa guda uku. Abubuwa uku manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nesanta mutane daga su. Mutane ba za su gamu da wannan daga manzan Allah ba. Duk mutane sun samu nisanta daga gurin manzan Allah daga abubuwa guda uku.
كان لا يذم أحدا.
Kaji fa, shugaba bai taɓa zargin kowa ba. Kaji a zauna ya ce kai wane fa ba ɗan abu kaza ne wane ko wane mai kaza ne, ba a taɓa jin wannan ba. Shi ne na gaya mana cewa shi shugaba malam fa lamarinsa sai abin mamaki, abin mamaki ne kawai. Isa wanda isa mu manzan Allah da kyau, kuma wai wani abu ya dinga ɗauke mar hankali yana burge shi, wallahi tallahi sai da in bai samu shugaban ba, sai dai in hasken annabin bai samu ba. Wani abu ya zo ya dinga baka mamaki ba manzan Allah nan ba. Akwai abin ta'ajibi. Wannan wanda ya zauna da shi ne fa yake cewa kana la yazummu ahadan. A zo a zauna Wani ɗan adam ne ya taɓa samun makiya masu zarra a duniya irin shugaba? Babu. Makiya na tashin hankali. Amma izo izauna, sahabbansa su zo su kewaye shi, a zaro maganarsa Abu Jahil a dasa a ta yi, ana la'antarsu, ana zancensu. Bai taɓa yin haka ba. In ya fito Allah kawai, laisan laka himmatun illallah, shine wa innaka la'ala khuluqin azim. A ɗauko labaran munafukai a dinga zancen su, su wani fa an ga abin da suke fa kaza kaza, yanzu ya kamata su wani. Wannan labarin ba kai ma ba za ka iya yi ba a gabansa, ba dama. La yazum ahadan. Ina ma a ce za mu ɗauki wannan, ina ma wannan zai zama ɗabi'anmu da'iman, na gabas musulmi na gabas da na yamma da na kudu da na arewa, mu haɗu akan wannan tasha, mu haɗu akan wannan nukuɗa wacce shugabanmu ya rayu a kanta. La yazummu ahadan, baya zargin kowa, ya shigalta da Allah.
ولا يعيره.
Manzan Allah baya aibata kowa, ƙara ƙarfafa maganan ne.
ولا يطلب عورته.
Baya neman al'aura kowa. Me neman al'aura? Ya zama ka sa mutum a gaba, kana ƙoƙarin ka tsallaka can Allah, ko kuma ba ma ka ce wani a wani hali yake ba, ka sako hira kurun yadda za ka zunguro ta magana nan so kake ka ji labarin halin da wani yake ciki. Manzan Allah bai taɓa yin haka ba. Manzan Allah bai taɓa yin haka ba. To kaji, la yadlubu auratahu. Amma yanzu wani irin hali muke ciki? Ya al'umma, ya kamata mutane lallai lallai mu tunatar da kanmu, mu komo kan abin da ya kamata. Masu kira ga Allah su tsaya, su tsaya, su nutsu, su tara hankalinsu, su tafi gurin waɗanda suka samu hasken shugaba, su zauna a gurinsu, su samu haske, su yi salati da yawa, su yi istighfari da yawa, su yi hailala da yawa, domin idan sun zauna za su yi magana, kafin ma su yi magana haske idan ga shiga zuciyar waɗanda suke tare da su. Amma ina amfanin kana malami in ka tashi zuciyar almajiranka ta cika da gaba, ta cika da hasada, ta cika wannan. Kaji mazajen jiya fa, waɗanda Allah shine muradinsu. Saboda haka haka ya kamata. Idan aka shi sa fa addininmu yake sunansa al-islam. Al-islam. Malam, tun da shugaba ya kawo addinin musulunci, abin da yake tabbatacce a cikin sirarsa da rayuwarsa, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da i aran gama da addinin musulunci, ko aka kashe shi, ko aka yaƙe shi, ko aka tsayar da haddi, billahi allazi har a fadar Allah shine bai da gaskiya. Musulunci bai zalunci kowa ba, Annabi Muhammad bai zalunci kowa ba. Shi Allah ya ce ma ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ne kai ga talikai gaba ɗaya. To haka ne. To saboda haka manzo Allah baya yin haka, baya magana ta zo ta haifar da tashin hankali a duniya. Abu hadisansa ga sunan ana karantawa. An kaji ana karanta hadisi, ta kan hadisin kuma an yi abin da ya haifar da kaci na ci a cikin al'umma, billahi lazi ba daga hadisin ba ne, daga shi mai karantawa ne. Shi ne hadisin ya gabas, shi kuma idin ga lankwasa sitiyarinsa sai da ikoma yamma, da fahimtarsa da yake so ija mutane a kai.
إذا تكلم أطلق جلساؤه كأنما على رؤوسهم الطير.
Idan shugaba sallallahu alaihi wasallama yana magana, abokan zamansa sai kaga sun koyar da kansu, kai ka ce tsuntsaye ne a kansu. Ma'ana sun yi kawai, sun yi shiru. Dalilin da yasa aka siffanta su a haka, ko hayaniya ko motsi ba za ka ga ba sa yi. Tsuntsu ba zai sauka a inda yake ana akwai motsi ba. To saboda haka aka siffanta da haka, dalili akan cewa Suna nutsuwa idan ana zancen annabi. To har yau haka ya kamata. Idan za a yi zancen shugaba yadda ka ji an yi nutsuwan nan, to haka ya kamata. Za a yi maulidi, to an ji yadda idan yana nan ga yadda almajiransa suke, ga yadda sahabbansa suke. To in aka zo wajen da za a yi taro aka ce wannan taron na manzan Allah ne, wajen maulidi ne, to wallahi in ba haka aka yi ba to nan gurin ba majalisin manzan Allah ba ne. Sai an samu nutsuwa, an tara hankali, zance za a yi mai tsada. Allah ya kafa makarantar maulidi ne don a ambaci annabi, a ambaci halayensa. Waɗannan abubuwan su ake buƙata in an je gun maulidi a dinga jinsu, da waɗanda suka yi gayyar da waɗanda suka a shiru a nutsu, kowane abu a bashi mahallinsa. Wane zai magana akan kaza, wane zai magana akan kaza. In fita za ka yi ka tashi tsam, kar ka dinga magana, ka tafi ka je ka fita kai tafiyarka. Amma sai ya zama ana ambaton sunan annabi da halayensa, amma sai ka samu a mutum 100 da suke gurin, mutum 7 ne ko 6 suke sauraron me ake faɗa. Sauran suna ta hauragiya, suna ta hayaniya. Haka majalisin annabi yake? Wannan ya saba da majalisin shugaba. Ai ta wasanni, ai ta abubuwa iri-iri, to ba haka ake yi ba. Kaga idza ta kallama adlaqa julasa'uhu ka annama ala ru'usihim ad-dayr. Idan zai magana, to wannan zai magana din fa ba wai ta wancan lokacin bace. Yanzu ma abin da muke karantawa, mai hadisi ya ɗauko hadisi yana ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah ya ce kaza. To ina fara faɗan matanin abin da annabin ya faɗa, to shugaba ne yake magana. Ba kai mai hadisin ba kai kake magana ba, kai ba ne wallahi, manzan Allah ne yake wa mutane magana. To yana magana kuma wasu suna hayaniya, an yi jafa'i, ba kyau, ba kyau. Isa lallai mutane su dinga kiyayewa.
وإذا سكت تكلموا.
To sai idan ya yi shiru ya gama magana, to daga nan kuma inda mai magana shi ma sai ya yi.
لا يتنازعون عنده الحديث.
Ba sa kewayar da zance a gurinsa. Ma'ana idan annabi ya zo ya zauna, wasu suka ce ma'anar haka ba wai jayayya a gaba, wannan babu wannan magana dama. Idan ka je fadar waɗansu manyan sarakuna ko hakimai, idan an ce ga wani babban falo nasu nan suna zaune, to mutanensu in suka zo sai ka ga mutum 5 can sun kewaya, sun kewayo haka, mutum 3, mutum 2 can suna zaune can haka, kowa ina tattaunawa a junansa. A majalisin annabi ba a yin haka. Ku je ku haɗu ko biyu, ga shugaba can a zaune, waɗannan su 3, waɗannan su 4, waɗannan su 2, wancan su 5 suna zaune, kowa ina tattaunawa suna hira a junansu. To a majalisin annabi ba a haka. Shine la yatanaza'una inda wul hadis. In aka zo alƙibla ɗaya ce kawai, shugaban ake kallo, me zai faɗa? Ina magana ana ji. In yi magana yadda ka san dutse ne aka karta ƙarfe a jikinsa, sanyi da zafi da ruwa da iska ba za su goge rubutun nan ba, haka yake shiga zuciyar sahabbansa saboda ƙarfin zancen samala. Shi ne kansa Abu Huraira idin ga ta'ajibi, yaya wannan zance da idan an tashi wasali ba a mantawa, ni ko sai in tafi sai in ji na manta abin da annabi ya faɗa. Kaga sai zo ya kawo ƙara, shi ya Rasulallah, mamakin kaina nake, idan ka yi zance sai in tafi sai kawai in je in ji na mance abin da ka faɗa. Abin da ka faɗa ɗin ko bai kamata ɗan adam ya manta shi ba. Shugaba yi masa wannan mu'ujizar, ya ce shimfiɗa mayafinsa, ya dinga kamo ilimin hadda na kaunu gaba ɗaya, ina zuba masa a cikin mayafinsa. Ya ce ɗauki ka lulluɓa, shi kenan ƙarshen fahamin duniya kenan. To shi kenan. To idan ya gama magana sannan kuma su ma sai su yi magana. A gabansa ba a hira, sallallahu alaihi wasallam.
من تكلم عنده أنصتوا له حتى يفرغ.
Idan shugaba ina zaune sai aka ce manzo Allah ya ce waye zai magana, wane ya daga hannu ko ku a'a ya fara magana, to ba za ka samu ɗaya daga sahabbai ya ƙara magana ba. Kowa shiru zai yi sai ya ƙare maganarsa gaba ɗaya.
حديثهم حديث أولهم.
Zancensu shine zancen na farkonsu. Mutum ya zo ina magana, yana magana, ina magana, kana zaune kai ma sai ka ji ya faɗi abin da akwai gyara a maganar nan. To a gaban annabi ba zai faɗa kai ma ka mayar mabba. Haka za ka haƙura i gama tukunna, in kun haɗu ko can a waje sai ka gyara masa. Ka ce da kana maganar nan fa kayi mantuwa, abin da ka faɗa ba haka yake ba, akwai kaza. To amma a gaban manzon Allah ne ba za a faɗa kai ma kana faɗa ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Fada tana kallon ku, halarar zatin Allah. Nan sai da na Abubakar kaga ran da abin da ya faru, wafadu Banu Tamimin da suka zo. Sai na Abubakar ya ce idan za su tafi, ni ina gani ya Rasulallah a ɗauki wani a naɗa shi ya zama shugaban mutanen nan. Sai da na Umaru ya ce ni ko ba shi nake gani ba, saboda maslaha wane ya fi shi inganci, a ɗauki wani a sa musu a matsayin shugabansu. Malam ya fi abin da suka yi kenan. Kuma kowanne ba irin karkatuna irin halin da muke cikinsa a yanzu, wai kirawo shi aka yi aka dankara wa sai na Abubakar kuɗi in an je ka tabbatar da ni a gaban annabi. Ba haka ba ne. Buƙatar su ya za a yi al'umma su samu jagoranci mai kyau. Amma sai Allah ya duba iga ba annabi ne ice su haka ba, kuma haka kawai suka yanki magana suka yanke hukunci, ba kuma yanke hukunci ba ne, shawara suka bayar. Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar in kuma ganin haka, in kuka sake zan rushe aikin ku gaba ɗaya. Kar ku kuma. Ai ba kuma ba malam, ai ba kuma ba. To shi yasa zarafin yana da girma sosai, yana da girma ƙwarai.
يضحك مما يضحكون منه.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama yana murmushi idan ya ga sahabbansa wani abu ya ba su dariya, shi ma sai kaga yana murmushi shi ma.
ويتعجب مما يتعجبون منه.
Shi ma shugaba sallallahu alaihi wasallama sai kaga ina mamaki in ya ga suna mamakin abu. Ma'ana dai kar bai yadda kana zaune a cikin mutane su yi abu, abin nan kuma ba saɓan Allah ba ne, a ce kai kaɗai ne ka ware gaba ɗaya ba ruwanka da wannan abu. Ba a yin haka.
ويصبر للغريب على الجفوة في المنطق.
Sannan shugaba ina haƙuri bisa ga baƙo a bisa wautarsa a cikin magana. Ana samun baƙi masu wanda ba su sanya alarar take ba malam, su zo su yi ta jafa'i a cikin magana iri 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 iri. Wani balaraban kawai izo ce, tambaya na zo zan maka kuma zan tsananta maka a cikin tambayan nan. Ka ji fa malam, yanzu ko ni ne malam ya ce a ji a kira 'yan sanda su kama shi. Amma shugaba sai ya ce sal amma badalaka, duk abin da kake so tambaye ni ba komai, in ji shugaba. Ya ce Allahu arsalaka ilan nas, da gaske ne Allah ne, ka duba Allah, da gaske ne shi ne ya aiko ka. Ya ce Allahumma na'am, ce ƙwarai haka ne, Allah ne ya aiko ni. Ya ce ka duba Allah, da gaske Allah ne ya aiko ka da salloli ƙwaya biyar, ya ce mu dinga yin su dare da rana. Ce ƙwarai. Da i dinga yi wa annabi wannan tambayar, malam bai tsaya ba sai da ya ji ya gaji. Shugaba yana ba shi amsa. To yana haƙuri, ina haƙuri bisa irin wannan. To kai ma idan ka ji haka, kai ma ka dinga haƙuri da waɗanda Allah yake kawo su gurinka.
ويقول:
Yana cewa:
إذا رأيتم صاحب الحاجة يطلبها فأرفدوه.
Idan kuka ga ma'abocin buƙata yana neman buƙatar, ku taimaka masa, in ji shugaba, ku masa baiwa. Idan ka ga mai nema, to kuma Allah ya baka halin ka taimaka, ka taimaka masa.
ولا يطلب الثناء إلا من مكافئ.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama baya neman yabo da kirari sai ga wanda yake neman daidaito.
ولا يقطع على أحد حديثه حتى يتجوزه.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama baya yanke wa mutum maganarsa har sai ya ƙetare, sai ya wuce gona da iri, sai ya ƙetare maganarsa.
فيقطعه بانتهاء أو قيام.
Sai ya dakatar da shi ta hanyar ya ce ya tike haka ko kuma ya tashi.
هنا انتهى حديث سفيان بن وكيع.
Wannan a nan hadisin Sufiyanu ɗan Waki'u ya tike.
وزاد الآخر.
Wani kuma sai ya ƙara da cewa: Sai in ji Sayyidina Hassan ya ce, sai na ce:
قلت: كيف كان سكوته صلى الله عليه وسلم؟
Idan kakana yana shiru, to shiru ɗinsa ya ike? Ka ji fa malam. To yanzu wannan ai mu'jiza ce. To in mutum ya shiru, ya zaka ce shiru ya yake? Ka san me yake tattaunawa? Ba baɗini ba ne wannan. To amma shi na manzan Allah sai an yi bayaninsa.
قال: كان سكوته على أربع.
Sai ya ce: In kaga shugaba ya shiru, to ɗayan abu huɗu yake yi. Ɗayan abu huɗu yake yi a cikin shiru ɗinsa. To kaga mu shiru ɗin watakila ba ɗayan hudun nan ba isa ba. Mu kayi shiru ne kana lissafin kayi kuɗi, ka sai mota, ka yi gida, ka zama attajiri, labari mahaukan namun hauka kurum mutum yake yi. To shi shugaba za ka ji in yi shiru ɗin ya yake yi.
على الحلم.
Na farko bisa nauyin hankali ne. Alhilmu sai ya sa shi ya kawai ba zai magana ba. Shi ne yanayin al'amuran rayuwa yana kallon su kuma ina ganin yaya za a sarrafa su. Ko idan wani abu wanda yake ba shi da daɗi izo masa, sai ishiru ina duban Ubangiji. To shi ne haƙuri kenan. Yana daga dalilan da isa ike shiru shi ne haƙuri. Inda wani zai faɗi abin da ransa yake so, ci mutunci yadda ransa yake so, to shi maimakon wannan shugaba shiru za a ji yayi kur, baya magana. Ma'ana bai taɓa yin abin da mu muke yi, ko ɗan abu ya faru, ko iyalinka ko wani abokinka ko wani yaronka na kasuwa ya ɗan yi abu wanda a haƙƙinsa a yi masa faɗan minti 2, kai kuma kai minti 40 kana ci masa mutunci. Ragowar duk na hazzin nafsinka ne, ba na ga gyara shi ba ne. To shugabanmu bai taɓa zarce gona da iri ba. Shiru za ka ji ya yi shiru ina tafakkuri mala. To ɗaya kenan.
والحذر.
Da kuma taka tsantsan cewa idan na yi magana, ita kanta ma maganar nan me za ta haifar ne wai? To bisa wannan ya sa manzan Allah mai yawan shiru ne. Da gwargwada al'amura, gwargwadawa alƙaliyar.
والتقدير.
Saboda haka ne ya ga ya kamata ya sake ɗauko dalilan ya ƙaƙƙara wa'annan abubuwan bayani kamar yadda zai nan gaba. Gwargwada al'amura, a auna abu kafin a yi maganarsa. Na uku kenan.
والتفكر.
Da tunanin Ubangiji malam, tafakkuri. To wa'annan dalilan su suka sa annabi yake shiru.
فأما تقديره ففي تسوية النظر والاستماع بين الناس.
To amma gwargwada magana to yana cikin daidaita nazarinsa. Ina kallon al'amura malam, duba na tsanaki, duba irin wanda Allah yake so, da kuma sauraron mutane. Me wane zai faɗa, me wane zai faɗa, Ya al'amuran mutane suke a yau, ya mai hace hanya za a bi rayuwar mutane ta inganta da sauransu.
وأما تفكره.
Amma shugaban, amma tunaninsa da aka ce dalili na huɗu akan tunani kawai shugaba yake.
ففيما يبقى ويفنى.
To tunaninsa kenan a cikin mai karewa da mai wanzuwa, a cikin Allah da lamarin duniya, a nan yake tafakkuri kuma.
وجمع له الهلم صلى الله عليه وسلم في الصبر.
Sannan an ce mai haƙuri mai shiru ne saboda dalilin haƙuri. To shugaba an tara masa a cikin hilmu, a cikin wato a cikin haƙuri an haɗa masa wasu abubuwa. Nauyin hankalinsa a cikin haƙuri.
فكان لا يغضبه شيء يستفزه.
Babu abin da zai fusatar da manzan Allah kuma ya ɗebe shi ya aikata abin da ba shi kenan ba.
وجمع له في الحذر أربع.
A cikin takatsantsan ɗin kuma abu huɗu yake aka tara masa.
أخذه بالحسن ليقتدى به.
Na farko a takatsantsan ɗin manzan Allah, duk abin da ya duba sai ya duba wanda ifi kyau, to shi zai faɗa. Ba don komai ba, don waɗanda suke jama'arsa su dinga koyi da shi akan haka.
وتركه القبيح لينتهى عنه.
Ya bar kuma duk abin da isan wannan abin ba mai kyau ba ne, to ba zai faɗe shi ba, ba don komai ba, don su jama'arsa su masu hannu gabarin wannan.
واجتهاد الرأي بما أصلح أمته.
Sannan kuma da kaifin tunani da ijtihadi akan abin da zai gyara al'ummarsa. Malam kaga shi, ashe a ce an zaɓe ka a matsayin shugaba, malam ashe ba ƙaramin aiki ba ne. Ashe ba ƙaramin aiki ɗaukan dala ne ba gammu ba. A ce wane kai yau ɗin nan aka ɗora ka jagoranci al'umma. To manzan Allah sallallahu alaihi sallama a nan kaji inda ya fifici halitta gaba ɗaya. Yana ijtihadin ra'ayinsa, amma a meye? A abin da zai gyara al'umma. Matsayinka na shugaba, kar ka yi tunanin abin da kake samu ɗin nan wai don wannan ne za ka je ka nemi shugabanci. Kayi barna. Shi shugaba ina da ƙa'idoji da al'amura iri-iri waɗanda sai ya cika su ne zai ci maburi a cikin jagorancinsa. To.
والقيام لهم بما جمع لهم أمر الدنيا والآخرة.
Sannan kuma da tsayawa gare su da abin da ita tattara gare su na daga lamarin duniya da lahira.
انتهى الوصف بحمد الله وعونه.
To wannan an gama wasfin nan, an gama, hadisi ya cika. Hadisi ya cika. Wannan an tara ilimi a cikin hadisin nan. An tara sirrin gyaruwar halitta a hadisin nan. To wannan abin da ya shafi shi wannan hadisi kenan. To yanzu alƙali Iyad abin da zai rufe da shi don ya ƙara nuna wa mutane sha'anin girman annabi. To zai ƙara yin bayani kuma akan hadisin nan da aka yi magana akan siffofin jikin annabi. To zai ɗauko su ya ƙara musu sharhi, abu kaza da aka ce annabi mai kaza ne. To ya kammala wannan babi kenan. An ga wannan babi na biyu an kammala shi. To sai kuma a shiga wani babi na uku, shi kuma zunzurutun girman shugaba malam, da matsayi da kasa'isu da abubuwa masu banƙayi malam. Wannan bawan Allah, Allah ya saka mar da alheri. Ya Allah ka sanya wannan karatu da ake yi ya zama amfani a gare mu. Allah ka sa mu dinga koyi da abin da aka faɗa ɗin nan, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Da abin ki Allah kiyaye mu. Halin da muke ciki a ƙasar nan, ya Ubangiji ka kawo mana mafita. Duk wani al'amari da zai gilma a gare mu, Allah ka sa ya zama mana alheri. Allah ka zaɓan mana shugaba nagari. Allah ka zaɓan mana shugaba nagari. Ya Ubangiji, albarkar wannan tadodi na annabi wanda muka karanta ɗin nan, wanda da su ne ya jagoranci ƙauni gaba ɗaya, ba wai al'ummar Najeriya ko al'ummar Afirka ko a duk faɗin duniya, kaf duniya ya jagoranci halitta. Kowa so ike iraba jikinsa zuwa gare shi, kowa kallonsa ike yi na daga musulmi da kafiri. To ya Allah, albarkacin waɗannan ɗabi'o'i nasa, albarka waɗannan halaye da Allah yi masa kirari ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. To Allah, ƙasar nan tamu ka zaɓan mana shugabanni nagari, ka zaɓan mana waɗanda za ka gudanar da gyaruwan Najeriya a hannunsu, ka zaɓan mana waɗanda a hannunsu dukkan bala'in nan da ake a Najeriya zai tafi. Albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Dama kai ne mai sarrafa lamari, to Ubangiji dama ba mai iyawa sai kai. To Ubangiji, wannan zaɓe da za a yi, ka zaɓi waɗanda za ka gudanar da gyaran Najeriya a hannunsu don albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan halaye da ake ciki na kashe-kashe da yawan barna a bayan ƙasa, Allah ka dakatar mana da ita. Halayen da mutane suke ciki na rashi da ƙuncin abin da yake hannu, waɗansu ma ba ƙuncin hannun ba ne, sufurin ya daina suke dawowa. Ma'ana Shehu Gibrima ma ya nemi tsari da wannan, shine karkaɗewa hannu gaba ɗaya, babu abin da zai shigo hannu, ba abin da zai fita. Wannan mutane an jarrabe su da shi yau da yawa. To Allah, muna tawassuli da annabi, Allah ka yaye wannan hali, Allah ka ba wa bayinka abinci, Allah ka ba mu madafa, Allah ka ba mu madafa, albarka sayyidina Rasulullahi. Allah ka ba mu abinci, Allah ka ɗauke tsoro, Allah ka ɗauke mana tsoro, Allah ka sa mu a cikin aminci bijahi Rasulullahi. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.